Yanzu malam, ba zai zama abun kunya ba abin da ya faru a Farm Center jiya? Dan siyasa ka je ka yi taro, yaran nan, matasan nan, yana daga cikin abin da muke buƙata a ce suna da sana'a, saboda matashi in bai da sana'a akwai matsala. An idle man is a devil workshop. Yanzu ga yara sun zama wata su ɗararru, sun daure sun je suna sana'a, amma ya za a ɗauki taron siyasa a kai shi gurin da yake kasuwa ne, kusa da kasuwa? Kuma wanda yara suka zo suka farfasa gilasan yara talakawa, suka ɗebe musu wayoyin da ba su da adadi. Wallahi na ɗauka shi wannan ɗan siyasar abin da zai shine zai fito ya ba su haƙuri, amma wai sai yake ƙoƙarin ya danganta abin da cewa wai ɗan adawarsa ne, wai suka turo ɗan daba wai su mai da hainiya. Wace siyasa kake da kake da ɗan adawar da za su yi ma wannan? Asali me na kawo taron nan gurin? Kuma shugabannin siyasar fa, shugabannin kasuwar sun musa wannan maganar da ya faɗa cewa ba gaskiya ba ne, ‘yan dabar taronsa suka zo. Shi kuma ya ce a'a, wasu ne suka turo mana su. Su kuma shugabannin kasuwa sun ce ba haka ba ne. Yaranmu matasa da suke da jarin 500, 300, miliyan 1, jiya gaba ɗaya an sabauta su, ba su da adadi. An fasa musu gilas, an ƙwace musu waya, saboda kawai suna da taron siyasa. To wannan wace irin siyasa ce? Shi sa za ga a siyasan wannan zamanin, duk mutumin da ya fi kowa sata, duk mutumin da ya fi kowa daba, to shi ake zigawa. Kuma wannan ƴan dabar fa, in suka zo, ba ƴan siyasa suke cuta ba, a'a, talakawa suke cuta. Talakan da ba kun kasa bashi ruwa, kun kasa bashi wuta, kun kasa bashi abinci. 90% na shugabannin barayi ne, kun sace dukiyar mutane, sannan ɗan abin da yake jalautawa ma kun je kun ɗebe masa har kasuwarsa. To so kuke shi ma ya zama ɗan jagaliya, ya zama ɗan daba, ya zama irin ku? Wani irin shugabanni muke da su? Ba tausayi. Manzo Allah ya ce man la yarham la yurham. Duk wanda bai tausayin wani, to Allah ba zai ji tausayinsa ba. Manzo Allah ya ce arrahimuna yarhamuhumur rahman. Duk wanda suke tausayin mutane, to su ma Allah zai tausaya musu. Amma abin da aka yi ji a Farm Center ba daidai ba ne. In wasu ne suka turo masu, to wanda suka turo ma din azzalumai ne. Kuskuren ka shine bai kamata ka kawo taro wajen ba. In kuma yaranka ne suka yi, to wannan shine cikakken kuskuren ka da ke ci. Kuma wallahi yaran nan idan ba a je an ƙirga asarar su an biya su ba, to wallahi Allah ba zai ƙyale wannan abin ba har ranar alkiyama. Allah ba zai taɓa kyalewa ba, domin zalunci ne wannan. Yaran da muke lallamin su, kowa ya dan samu abin yi, ya je ya zauna ya ringa haƙuri da rayuwa. Mafi yawan ku kun zalunce su, kun sace dukiyar su, kun jahiltar da kwakwalwar su, kun daidaita rayuwarsu da ta iyayensu, sannan kuma ku ringa bin su gurin da suke nema, kuma kuna sace, kuna sa yara suna faffasa musu abubuwa. Wani irin zalunci ne wannan? Wallahi da sun san abin arziki suke da ƙyale za su yi a free and fair election. Amma tun daga saman su har ƙasa ba za su taɓa yadda a zaɓe free and fair election ba. Saboda me? Saboda sun san azzalumai ne su, macuta, sun lalata rayuwar mutane, sun san ba zaɓen su za a yi ba, so suke sa hau ta hanyar zalunci su ci gaba da gallazawa mutane. Da haka duk wanda burinsa shine zalunci al'umma, ya Allah ka ɗauki mataki a kansa tun kafin ma ya samu dama. Allah ka mana maganinsa. Ya Allah, duk wanda burinsa ya cutar da talaka ba ya kawo musu sauƙi ba, ya Ubangiji ka haɗa shi da bala'in da ya fi ƙarfinsa ta yadda ba zai cuci talakawan ba. In ban da zalunci ba abin da suka iya. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.